Matsalar nan take ne, yan uwa? Ku min comment dan Allah ko zan gane. Kun ga dai mu dinnan mawallafa ne na Kwankwasiya, aikin kullum guda ne. Shekara 8 kafin a karɓi mulki muna azumi, muna zaune a gefe. Talauci, bakin ciki na yan adawa kullum muna gani, muna kallo a fefe. Duk sanda aka buga ganga siyasa, 44 local government da mu za a zaga. Duk taron duniya da za a yi, mu ne nan za mu fara zuwa, mu je mu doki ganga. Mi ta waka, muna yin barkwanci, muna riƙe al'umma har sai gwamna ya zo. Ba kuɗin abinci, ba kuɗin mota, amma kullum mawallafan nan sai mun zo. Gashi yanzu an kafa gwamnati, amma nema ake a ƙyale mu a titi. A zahirin gaskiya Abba na aiki, talakawa na ko'ina kowa shauki. Harka ta lafiya da ilimi, ga tausayi na al'umma, wannan an ba shi maki. To tambayar shine, wane yasa har yanzu mawallafa mu ne koma baya? Common 'yan marshal an musu albashi, kuma duk taron duniya a basu allowances. 'Yan media an musu SSR, kuma an siya musu kayan aiki. 'Yan uwanmu 'yan fim an ba su motoci, 'yan marshal su ma ciki da motoci. Da yawan kungiyoyi an ba su babura, sun raba wa membobinsu, ba sa kunci. Amma har yanzu a ce kamar mu mun kasa ganin gwamna mu zauna one in one. A zahirin gaskiya mun sani ba laifin gwamna bane, akwai 'yan zagon ƙasa. Dan da gwamna ya san halin da mawallafa ke ciki, wallahi sai ya yi mana. Amma mun yi mun yi a kai mu an ƙi. Haƙuri kullum a zuciyarmu mun yi. Membobinmu sun haura su 100, shugabanni mun kai kimanin 16. Gwamna, a waiwayi mawallafa dan Allah. Abba, ka waiwayi mawallafa. Abba, ka waiwayi mawallafa. Gwamna, dan Allah ka waiwayi mawallafa.